So wannan ƙorafi na ƙarin kuɗin mai da kuma wutar lantarki, muna so ka ɗauki saƙon al'ummar jihar Gombe a kai wa gwamnatin tarayya, ba ma goyon bayansa kwata-kwata.
Don haka waɗannan koke-koke-koke tun daga batun palliative na shinkafa ba musamman, ɗazu na faɗa, wallahi tallahi, da aka ce yanzu tirela 20 20, ni dai ba su zo mini Gombe nan ba.
Taron na zuwa ne kwana guda gabanin yin zanga-zangar ƙasa baki ɗaya da aka shirya yi, inda gamayyar ƙungiyoyin sa kai suka miƙa buƙatu 12 cur ga Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya da nufin a magance su cikin gaggawa. Da yake miƙa buƙatun ga gwamnan yayin wani taro kan sha'anin tsaro da aka yi a gidan gwamnatin jihar a ranar Talata, ɗaya daga cikin shugaban ƙungiyoyin fararen hula na jihar, Ibrahim Yusuf, ya yi gargaɗin cewa dole gwamnati ta dawo da tallafin man fetur domin yayyafa ruwa ga rikicin da ke shirin kunno kai da sunan zanga-zanga.
Ba mun san a jihar Gombe an yi kwamiti na palliative, an yi distribution na palliative ya kai sau 20. To amma still a yanzu an ce an kawo tirela ya kai 20 na shinkafa wanda al'ummar jihar Gombe zuwa yanzu ba su gan shi ba. So suna korafi akan wannan. Sannan korafi na biyu shine that a matsayinka na chairman na shugaban na gwamnonin jihar Gombe guda 19, muna so ka yi leading by example. Ranar da gwamnatin tarayya ta fara biyan minimum wage, ya zama kai za ka fara implementing ɗinsa. Sannan buƙatar mu na uku shine duk waɗannan matsaloli da muka shiga ya samo asali ne da cire tallafin mai da aka yi. To mun san cewa wannan decision ne na gwamnatin tarayya da kuma gwamnoni. So wannan ƙorafi na ƙarin kuɗin mai da kuma wutar lantarki, muna so ka ɗauki saƙon al'ummar jihar Gombe a kai wa gwamnatin tarayya, ba ma goyon bayansa kwata-kwata.
Da yake mai da jawabi, Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya ce ya yi farin ciki da jin cewa babu wata ƙungiya a jihar da ke da niyyar shiga wannan zanga-zangar, har ma ya alkawarin magance matsalolin da aka gabatar masa. Gwamnan ya kuma zargi masu amfani da kafafen sada zumunta da ingiza mutane domin yin zanga-zangar.
Na ji koke-koke kuma na ga waɗannan abu ɗaya, biyu har 12, dozin guda kamar ka tsara su. A kullum dole mu yi la'akari da halin da al'umma take ciki, kuma dole mutum ya duba don a iya dandanin ƙasa ake kokuwa. Ba zai yi ɗau mutane in sa su a kwale-kwale mu faɗa teku kuma na yi wani garaje ba, ba zai yiwu ba. Amma fa su ma kuma wanda ake tafiya da su dole ya kamata su ma kowa ya zauna. Dan ka je garin garaje ka tashi, in ka bingire an faɗi gaba ki ɗaya, shi kenan, Allah sauƙi. To don haka waɗannan koke-koke-koke tun daga batun palliative na shinkafa ba musamman, ɗazu na faɗa, wallahi tallahi, da aka ce yanzu tirela 20 20, ni dai ba su zo mini Gombe nan ba, ba mu ganta ba. A wani karo da muka kai magana, muna rabo, ina tsaman 2 ga wata na Januwari a Ƙofar Sarki, na faɗa, an ce an ba mu biliyan 5 5. Abin da ya shigo mana a lokacin, na ce muku biliyan 2, kuma shi ma in Allah da zago ba zai ci ba, ballantana gara ko wasu wata. Abin da ya biyo baya, to zan ba wa civil society dama su bi su duba littattafanmu gabaki ɗaya. Ba mu da wani abun ɓoyewa, amma idan har aka samu akasin communication gap ya shiga, shine mutane suke ɗauka.
Yayin taron na harkokin tsaro wadda ya samu halartar shugabannin ƙungiyoyin fararen hula da ƙungiyoyin ɗalibai da malamai da kuma ƙungiyar 'yan ƙwadago, an tattauna kan hanyoyin da za a bi domin magance matsalolin da ke kunno kai da kuma batun zanga-zangar da ake tunanin zai iya rikidewa zuwa tarzoma, inda shugabannin ƙungiyoyin ƙwadagon suka dage cewa gwamnati ta dawo da tallafin man fetur. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.